Duk mai karantar da addini ya zama adali, mai adalcin magana, mai adalcin fatawa. In ka zo amsa tambaya, kar ka duba waɗanne jama'a kake so ka faranta wa rai ko ne za ka bakanta ba. Kar ka duba wanda ya fata wannan ya dace da fahimtar ko ba naka ba, ita tsagwaron hujja za ka ɗauka. Idan shaidan ne ya faɗi magana a musulunci ta dace, ba a ƙaryata shi. Idan wanda ya faɗi maganar bai yadda da samuwar Allah ba, ta zama gaskiya ne a musulunci, za a goyi bayansa. Idan wanda ya faɗi maganar limami ne da ake ga darajarsa ya kuskure, ba za mu ce dan liman ba ne kawai a abin da ya faɗa daidai ne ba. A mujamala addini ba a cika damuwa da wa ya faɗa ba, mai ake damuwa da shi, mai aka faɗa. Sai a ɗauki maganar a ɗora akan mizani. Ko da maƙiyinka ne ya faɗi gaskiya, to ka amince da shi. To wannan adalcin ya yi matuƙar ƙaranci, shi yasa a duk duniya ijima'i yanzu yana da wahala. Duk matsalar da ka ɗauko ta, to wani sai ya sa son ransa a ciki. Duk yadda ka ɗauko ta, wani sai ya shigo da son rai, kuma ya fahimci gaskiya ne, amma son ran ba zai bari ya goyi bayan gaskiya ɗin ba. A ka'ida ya dace ko in za mu karantar da addini, shi addinin shi ne a gaba. Duk wani abun da ba addinin ba, shi a baya yake. Addinin shi ne number one. So da haka sharadi na farko ya zama haɗuwar mujtahidai. Na biyu ya zama ba'ada wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, bayan rasuwar manzon Allah ko kuma wafatin manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Idan yana raye bai zama ijma'i ba. Za mu iya ƙara na uku, ala hukumin shar'i, akan hukunci na shari'a. Dole ya zama akan hukunci ne na shari'a, ba hukunci kawai duniyawiya da bai da alaka da ijma'i ba. Idan malaman ƙasa duka suka taru su suka ce za su yi fatawa akan abun da bai da alaka da addini, ko ba su tambayi masana addinin ba, za su yi magana akan artificial intelligence ko blockchain, amma ba su fahimta su suka ɗauke suka maida babin mu'amala suka maida shi addini, to bai zama ijma'i.